Taskar Hausa Novels, ku danna mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ci gaban labarin Gidan Ankul Sabon Salo kashi na 10. Masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a ci gaban wannan labarin naku. Sai dai idan kai ko ke baƙuwa ce ko ba ku yi mana subscribe ba, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Yanzu za mu shiga daga inda muka tsaya a baya. Abba, ina son Huda kuma aurenta nake son yi. Dole ne na sani ɗayan biyu za ta faru. In ma ni ɗanku ne, in ma ni ba ɗanku ba ne, tsinto ni kuka yi. In ma Khadija mahaifiyar Huda ta zama ba ‘yarku ba, tabbas ɗayan biyu akwai ta. Abba, ka yi wa Allah ka kwance mana wannan ƙullin, ko ma samu salama. Wallahi burinmu a wannan cakwakiyar baƙin duhun na nufin abubuwa da yawa. Na rantse da Allah matuƙar ban mallaki Huda ba, to tabbas akwai matsala. Ba zan iya riƙe kaina daga gare ta ba, ko tana gidan mijin da kuka zaɓa mata. Zan ke binta, kun ga kenan ashe kun yi aikin banza ne. Janye ta Abba daga jikin Fata ya ce, duk abin da banzar zuciyarka da baka iya mallakar ta za ta raya maka daidai ne. Kai a gurinka ita inda ɗin da ta ce ka tambayo me yasa ba ta yi maka bayani ba. Ni dama na daɗe da lura da take-takenka Abdul Fata. Na rantse da Allah Huda ‘yar yayarka ce, uwarku ɗaya ubanku ɗaya da Khadija. Ita muka fara haifa kafin Faruku, sannan Ubaida, sai kai. Kafin Abba ya rufe baki, Fata ya yanke jiki ya faɗi sumamme, zuciyarsa na bugawa da sauri, da gudu suka yo kansa. Huda kam cafkar kansa ta ta ɗora a cinyarta ta runtuma ihu ta ce, na shiga uku ankul, kada ka mutu, wallahi ba zan taɓa karya maka alƙawari ba, zan auri wani bayan kai ba. Kuka ita ma Amba take ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ranar na daɗe ina jin tsoro, ranar tone-tone. Shi yasa tun farko na so na ƙi amincewa da kusancin da zai kawo shaƙuwa tsakanin Huda da Shatima. Ashe na makara, shi yasa nake ta Allah Allah na ga an aurar da ita. Kafin wani abu ya ratso, Abba ku taimake shi don Allah kada ɗan uwana ya mutu akan Huda. Zan warware muku abin da ba ku sani ba game da ita. Kama shi suka yi suka nufi asibiti da shi, aka bar ta ita da Huda tana ta kuka. Da ƙyar ta zauna a gidan, da ita ma cewa ta sai ta bi su asibitin. Kuka kam ta sha shi har sai da kanta ya ringa ciwo. Bayan sun kai su asibiti, suka yi masa hotuna, Abba ya shiga tashin hankali jin cewa zuciyarsa ce take barazanar kamuwa da ciwo saboda damuwar da ya daɗe yana dannewa a cikinta. Sai dare suka koma gida. A ranar Yaya Umar ya zo, shi ne ya zauna a gurinsa saboda Fatima jikinta ya yi tsanani, tana Maiduguri. Wannan karan ta ce sai dai a maida ta gidan iyayenta. Daga can Shatima ya yi musu biza suka wuce Jaman domin ganin likita. Suna dawowa Abba ya kira su dukkansu hatta da Ubaida, ya dubi Amba ya ce, me abin da ba mu sani ba game da Hindatu? Iyakar saninmu cewa ‘yarki ce da marigayi Bukar Bunguri. Bayan haka akwai wani abu ne? Cikin kukan tuna baya ta ce, eh akwai Abba, a zahiri kowa da ke duniya ya yarda Huda ‘yata ce, amma a baɗini ba ‘yata ba ce. Ɗagowa suka yi da sauri, musamman Huda da maganar ta yi mata dukan aradu, ta tambaya ta ce, ni ɗin ce ba ‘yarki ba Amba? Sun koyar da kai Amba ta ce, haka ne Hindatu. Yau insha Allahu zan warware wa kowa komai da ke tsakaninmu. Tabbas na yi nadamar ɓoyewa iyayena da ‘yan uwana gaskiyar alaƙarmu. Numfashi ta sauke mai haɗe da kuka ta fara da cewa, garin Enugu gari ne mai girma da yawan mutane. Sannan gari ne mai daɗin zama duk da kasancewar ba Hausawa ne mazauna garin ba. Akwai ƙabilu mabambanta a mabambantan local government da ke cikin garin. Tun bayan aurena da Bukar Bungure mun koma Enugu da zama saboda a can yake harkar kasuwancinsa. Kuma alhamdulillahi muna zaune cikin rufin asirin Allah. Shekaranmu 5 da aure, duk shekara sai na yi ɓari, abin da ya ɗaga hankalinmu da mu da masoyanmu baki ɗaya. Muka tashi haikam neman magani, kasancewar wata tsohuwar inyamura mai ba da maganin gargajiya ta sanar da mu cewa mayu ne suke lashe cikin jikina. Haka ya sa muka dukufa da addu'a kana da neman magani. Babu ji babu gani, cikin hikima ta Ubangiji sai ga ɓulluwar ciki a jikina. Ba mu faɗa wa ‘yan uwa da abokan arziki ba sai da ya yi ƙwari ya kai watanni 5, sannan muka sanya rai da shi muka faɗa wa duk wani makusancinmu. Ai kuwa aka ringa taya mu murna.
Duk wata tareriya da kulawa Bukar yana yi min har zuwa lokacin da cikina ya fara tsufa. Ta kai ta kawo, komai shine yake min kafin ya fita, kasancewar Allah ya jarabce ni da laulayi kamar masifa. Ranar wata Lahadi da ta zamo baƙar rana mafi muni a rayuwata, 12 ga watan 8 shekarar 2003. Faɗan ƙabilanci ya ɓarke a yankin da muke tsakanin Hausawa 'yan kara masu harkar shanu. Cikin dare muna kwance ni da mijina, sai muka ga hayaƙi ya turnuƙe sararin samaniya. Na tashi da sauri na ture shi daga cikina na ce, "Abban Huda, tashi ka gani yadda gari ya yi baƙi." Haka nake kiransa tun lokacin da na samu ciki saboda yana son sunan kamar me. Shi ma ya miƙe, na janyo ƙaton cikina na fito tsakar gida daidai lokacin da aka buga ƙofar mu. Na kalle shi da sauri, ya matso gabana ya riƙe hannuna ya ce, "Ina tunanin maƙotana ne Amba, bari na je, kamar wuta ce ta kama a wani gidan." Jinjina masa kai ne har ya fita ya dawo ya shafa cikina ya ce, "Ki kulan min da kanki." Daga haka bai sake ce min komai ba sai sanyin jiki da ya fice ya barin da shi. Na ja ƙafata da ƙyar na shiga ɗaki na zauna, gabana yana faɗuwa. Bayan kamar wucewar awa ɗaya sai na ji matan unguwar mu Hausawa suna ta ihu. Na zabura da sauri na fita. Ni ma ashe mugun gani zan yi. Abba, a gabana aka yi wa mijina yankan rago, ina kuka yana miƙo min hannu. Ni ma ina miƙa masa har ya kai ga durƙushewa, ya buɗe bakinsa jini na zuba a maƙogwaronsa ya ce, "Ki gudu Khadija, kada su cutar min da ke da ɗana." Yana faɗin haka ya faɗi yana ambaton kalmatu shahada. Take mala'ikan mutuwa ya zare rayuwar Bukar. Ina ji ina gani yana kwance kamar na kira shi ya amsa. 'Yan ta'addan nan suka fara yayyafa mai fetur. Matan da aka kashe mazajensu masu 'ya'ya na ɗaukan 'ya'yansu suna gudu. Ni kuwa na tsaya ƙyam sai kallon mijina nake, na kasa furta ko kalma ɗaya. Matan limamin unguwarmu ne ta riƙo hannuna ta ja ni da ƙarfi, ina cijewa ina kuka mai ban tausayi ina kiran sunan mijina. Ina gudu da ƙyar mutanen nan suna bin mu har Allah ya taimake mu muka tsallake shingen da suka gicciya. Tsayawa suka yi suna tattaunawa tsakaninsu kafin su fara sakar mana alburusai. Abba, mun kai mu 100 amma da ƙyar tara muka tsallake, muka ratsa daji mai dogayen bishiyun roba. Muna gudun wuce sa'a. Kwana muke muna gudu, babu ruwa babu abinci. Idan ƙarfin mutum ya ƙare sai dai ya yanke jiki ya faɗi, a nan za mu tafi mu bar shi. A haka a dajin nan sai da muka shafa sati guda ya kasance saura mu huɗu. Ranar da muka shiga sati na biyar ne muna tsaka da gudu ƙafata ta riƙe na durƙushe, ciwo ya fara. Daga nan matan liman ta dubi sauran mutanen ta ce musu, "Ku je za mu taho daga baya, ina zaton haihuwa ce." Kamar masu jiran tsammani suka ci gaba da gudu, mu kuma muka wanzu a nan tsayin dare. Ina ta fama babu wani mai taimaka mana da ko farasitamol. Sai dai matan liman ta yi min addu'a ta tofa min. Wajen asuba ciwo ya kama ni ganga-ganga. Cikin ikon Allah na haifo ‘yata mace kyakkyawa sosai. Sai dai kash, kuka ɗaya ta a duniya ta mutu ita ma. Miƙewar da matan liman za ta yi kawai sai jin saukar harsashi muka yi a bayanta. Ta yanke jiki ta faɗi, take ni ma na kiba kan jaririyar cikin halin da na kasa bambance mutuwa ne ko suma ko idanu biyu. Ina ji suka zo kanmu suka ringa tura mu da ƙafa, har da mai kwanciya yana kara kunnensa a ƙirjinmu ya ji babu numfashi, sannan suka sake harbin matan liman. Suka taka ƙirjina suka wuce suna cewa nonsense Hausa. Da wannan azabar takanin da suka yi suka tafi suka bar ni. Sun ɗauki 30 minutes da wucewa sannan na samu na miƙe da ƙyar na kalli matan liman da jikinta ya saki, na kalli jaririyar ‘yata da ke kwance babu numfashi. Sai na fashe da kuka, na juya na ci gaba da tafiya ina bin sawun waɗannan 'yan ta'addan. A gaba na ishe gawan matan nan biyu da muke tafe tare da su, na tsallake su na wuce. Wata hanyar na yanka saboda gudun tsautsayi, ina tafe ina riƙe ciki ni kaɗai a baya. Ba na samun komai sai dai idan yunwa ta ci ni na yagi ganyen bishiya na ci. A nan ma na shafa kwanaki 2. Na zo wucewa ta wani guri mai duhun gaske na ringa jiyo nishin mace tana ta kiran sunan Allah. Gabana ya faɗi ne kamar na tafi sai kuma na ji ba zan iya ba. Take na juya na nufi gurin da nake jiyo nishin. Hankalina ya ƙara tashi ganin wata kyakkyawar bafulatana ce kwance cikin halin naƙuda, ga kan ɗaya ya danno amma babu wanda zai taimaka ya janyo mata shi. Ga shi ƙarfinta ya ƙare. Take na ji wata juriya ta zo min. Na matsa na buɗa ta, na rintsa idona na janyo mata bebinta mace kyakkyawan gaske. Yarinyar ta ringa kukan neman agaji. Na kama hannunta na sa mata a bakinta. Na kalli uwar, ashe ita ma ni take kallo. Ta lumshe idonta tare da ya fito ni cikin muryar galabaita ta ce, "Adamawa mai balwa Maduba Almud." Daga haka bata ƙara furta kalma ɗaya ba.
Sai da ta yi nishinta mai wahala da firgitarwa, jikina yana tarwa, ta ce, "Amanarta na bar miki, ki riƙe ta tamkar 'yarki ta cikinki. Allah ya san abin da yake nufi ya aiko ki cikin rayuwata. Sunana Ummu Salama, Adamawa Mai Balwa, Modibo Almud." Daga haka bata ƙara furta komai ba sai shaƙuwa da ta yi idanunta suka ƙaƙƙafe. Na jima ina kuka da kallon wannan tashin hankali kafin hankalina ya dawo jikina. Na cire ɗan kwalina na naɗe yarinyar da shi muka ci gaba da tafiya. Duk yadda na so bebin ta kama nono na ta ƙi, sai dai idan na ji tana kuka na ba ta ruwa, a haka har Allah ya fito da ni titi. Na yi sa'a motar Kano ta cika saura gurin mutum ɗaya, na shige abina ina ta rarrashin jaririya. Lokacin da aka zo karɓar kuɗin mutanen na yi wuƙi-wuƙi domin ba ni da ko sisi. Direban da kwandastan suka dinga faɗa har suna iƙirarin za su sauke ni. Wani mutum ne a motar da tun da na shigo yake ta kallo na, ya ɗauki kuɗi ya ba su. Na kalle shi kawai sai hawaye ya ƙara wanke mun fuska. Ya ɗauko wani yogurt da ke gefensa ya bani na karɓa. Jikina na rawa na ɗago kan wannan jaririyar na fara bata. Allah sarki baiwar Allah, ashe yunwa take ji ita ma. Ai kuwa ta sha da yawa kamar ba jaririya ba. Na saɓa ta a kafaɗa ta yi gyatsa, sannan na ɗauki sauran madarar na sha kaɗan na rage mata ta anjima tunda ta ƙi kama nono na. Sai a lokacin na ji wata nutsuwa ta zo min, na zuba wa ‘yata ido ina ta kallonta ina murmushi. Ƙaunarta tana ratsa ni, ina jin kamar ‘yata da ta mutu minti 3 bayan haihuwarta. A hankali na furta, "Ke ce madadin Huddatuna, Huda ta tafi, Huda ta dawo." Ni dai ban san tsayin lokacin da muka ɗauka ba muka sauka a tashar Unguwa Uku. Kaina ya juye na kasa gane komai, hakan ya sa ni neman guri na zauna. Wannan mutumin ya matso gabana ya tsuguna ya ce, "Baiwar Allah, dare ne kuma alamunki sun nuna baki cikin nutsuwa daga ke har ‘yarki. Idan zai yiwu ki bi ni gidana, ki bi ni gidana ki kwana, da safe sai mu sanya za a yi." Ba ni da zaɓi, haka nan na bi mutumin na shiga motarsa muka tafi Suleiman Christian, wani babban gida. Alhaji Ibrahim ya bani ɗaki ɗaya, ya fita ya siyo min abinci da kayan sha ya ce na je na yi wanka. Ban yi masa musu ba saboda babban mutum ne, duk da ba shi da yawan shekaru amma yana da kamala. Na daɗe a banɗakin ina gasa jikina da ya tsami, ni na ga haihuwar rashin gata. Babu gyara, ashe har ƙaruwa ne ban sani ba. Ina fitowa na ga wata nurse tana duba yarinyar, ta bata magunguna, ni ma ta ce mu je ta duba ni. Ai kuwa a daren nan sai da aka yi min ɗinki, na sha wuya amma na ji daɗi. Abin mamaki, muna dawowa na ga Alhaji Ibrahim ya gwaggwafe yana yi wa Huda wanka. Sai abin ya burge ni, na ji ƙaunar mutumin ta ratsa zuciyata tunda nake ban taɓa gani ko jin labari ba sai a kansa. Hatta nurse ɗin abin ya ba ta sha'awa. Ya ɗago ya ga muna ta kallonsa ya share hawayensa ya ce, "Na saba yi wa jarirai wanka. Ummu tana shan wahala wajen haihuwa, sai dai yaran ba sa zama. Yanzu ita ma na rasa ta, ta mutu da tsohon ciki na a jikinta. Ummu mace ce mai biyayya, sun ƙone min ita, Allah ya isa." Duk da kasancewa ta abar tausayi, amma sai na ji tausayin Alhaji Ibrahim ya fi taɓa zuciyata. Hatta mai shi ne ya shafa wa Huda, ya sa mata famfas, ya sa mata wata kyakkyawar riga, ya yi kisin nata, ya miƙo min ita ya ce, "Ki ba ta abincinta." A sanye na ce, "Ba ta kamawa." A kiɗime ya dube ni ya ce, "Me yasa?" Girgiza masa kai ne na karɓe ta na rungume, ya miƙe lokacin 11:30 na dare. Ya fita sai jin tashin mota ne, ban san ina ya je ba. Har na fara bacci na ji ya ɗauke ta ya fita da ita. Na miƙe na bi shi sai na ga ashe madarar jarirai ya siyo ya haɗa da ruwan zafi ya je ya bata yana hawaye. Na rakuɓe ina kallonsa, damuwa ta ce ta fito fili, amma yanayin yadda yake kallon Huda yana hawaye har hawayensa na ɗiga akan fuskarta. Ya nuna min lallai ya fi ni shiga damuwa. Fitowa ne ya ɗago ya kalle ni ya kasa jurewa, kawai sai ya ƙanƙame Huda a ƙirjinsa. Ya ce, "A gabana suka yi ma yarana biyu yankan rago, suka yi wa matata fyaɗe, sannan suka fice da ni suka banka wa gidan wuta. Dama a ce wannan ‘yata ce da Ummu, tabbas da ta zabtare min wani kaso cikin damuwar da zan dawwama a cikinta." Jikina ne ya yi matuƙar sanyi, na juya na zauna da ƙyar ina jinjina abubuwa, tabbas duka damuwar mu iri ɗaya ce, sai dai tashi ta ninkatawa. Ya jima yana zaune a falon, ban san sadda ya tashi ba. Ya shiga wani ɗakin ya kwanta, ina jiyo karatun ƙur'aninsa. Har bacci ya ɗauke ni, da asuba na tashi ina ji ya tafi masallaci, sai da haske ya hudo sannan ya dawo ya ɗauko Huddatu ya kawo min muka gaisa, ya tambaye ni jiki, na ce da sauƙi.
Ya tsaya kamar zai yi magana sai kuma ya fice. Na bisa da kallo kusan sakanni bayan fitarsa, sannan na sauke idona a kan yarinyata da take ta baccinta cikin kwanciyar hankali. Na kwantar da ita, ni ma na kwanta. 10 mutsu-mutsun Hud ya tashe ni, gashi ban iya komai na jarirai ba. Da dabara na cire mata famfas, ina shirin sanya mata ruwa ya shigo ya ce, "Kai kai kai, kada ki sa mata ruwan sanyi." Waifa ya miƙo min, na karɓa na goge mata jikinta. Shi kuma ya fita, bai jima ba ya dawo da madarar da ya haɗo mata. Ya sa a cikin ruwan sanyi, ya ɗauke ta ya shafe ta da zaitun. Ya sanya mata kaya a ɗakin da nake, na ga ya buɗe wani akwati ya ɗauko kayan nan ma sai da ya share ƙwalla yana sanya mata ya ce, "Tanadin haihuwar Ummu ne. Kullum idan ta samu ciki kayan mata take siye, Allah kuma sai yake ba ta maza." Da wannan ya gama shirya Hud ya miƙo min ita ya fita, ashe kicin ya shiga. Ya sama mana abin da zan ci ya kawo mu. Bayan na ci ya tambaye ni unguwarmu. Na faɗa masa ya ce to na shirya yana zuwa. Fita ya ɗan jima sannan ya dawo ya ce na fito mu tafi. Na fita ina rungume da ‘yata, ya buɗe min mota na shiga. Ya koma duk kayan nan na bebi ya ɗauko su akwati biyu ya saka min a boot muka tafi. Daga Suleiman Kiristan zuwa Zoo Road da ‘yar tafiya, a hankali yake tuƙin yana satar kallon Hud. Har muka je ya fita ya yi ma mai gadi magana. Shi kuma ya je ya yi wa Abba magana, suka fito tare ya miƙa masa hannu suka yi musabiha. Sun jima a tsaye na ga Abba ya nufo motar da sauri ya buɗe ya janyo ni ya rungume ni yana godiya ga Allah. Ya ce min, "Khadijatu, ina Bukar? Ba dai sun kashe shi ba?" Sai lokacin abin ya dawo min ɗanyi na sake fashewa da kuka mai taɓa zuciya. Alhaji Ibrahim ya ce, "Ai ba bincike Alhaji, yanayin da na ganta kaɗai ya isa ka tabbatar da cewa ta rasa bangon rayuwarta kamar yadda na rasa duk wani farin ciki na. Tabbas sun kashe mata mijinta ko Khadijatu?" Daga kai na ina kuka na ce, "A gabana suka yi mishi yankan rago Abba." Rungume na Abba ya sake yana hawaye ya ce, "Wannan ita ce ‘yar da kika haifa?" Shiru na ina son faɗin gaskiya amma ƙaunar da nake yi wa amanata ya sa na ji ba zan iya ba. Jana Abba muka shiga gida ya yi wa Alhaji Ibrahim godiya ya ce, yau shi ma zai wuce Adamawa, duk ranar da Allah ya dawo da shi zai zo ya ga Huddatu. Ko da na ji ya ambaci Adamawa sai daga bana ya yi kwance-kwance ya faɗi. Hakanan dai na daure muka yi sallama ne masa godiyar kayan bebin da ya bamu. Muka shiga gida, muna shiga Shettima da ke zaune yana karatun exam da suke yi a lokacin ta gama sakandire. Ya taso ya matso gabana ya miƙa hannu ya karɓi Huddatu. Ya kalle ta ya kalle ni sai ya yi murmushi ya ce, "Dukkanku daga ke har Uncle Bukar ba ta yi kama da ku ba, da ni take kama." Kowa da ke falon sai da ya yi dariya. Na ce, "Ka kai mai ƙarfin hali kuwa, ba ta yi kama da mu ba amma ta yi kama da kai." Dariya aka kuma yi, shi kuwa ya ƙanƙame Huda. Tun daga wannan ranar shi ne ke renanta, komai shi ne yake yi mata. Duk wani tanadinsa a kanta ya ƙare, hakan ya ƙara min ƙaunar ɗan uwana ganin yadda yake ƙaunar ‘yata. To masu sauraro, zan dakata a nan sai ku tara a shirinmu na gaba cikin wannan labarin naku na Gidan Uncle Sabon Salo. Idan kai ko ke baƙuwa ce, ku yi mana subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawar sanarwa. Da mun ɗora sabon shiri za a sanar da ku. Ina godiya masu sauraro.